I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata 22 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, inda a nan ne jerin ƙungiyoyi suke kashe kuɗaɗe domin ganin cewa sun inganta togansu don su shirya tunkarar kakar wasa mai zuwa. Alhajin Allah, ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila sun kashe fam biliyan 2 yanzu haka da muke magana da kai wajen cifino sabbin 'yan wasa kawai. Kuɗaɗe suna nan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A hakan ma Arsenal bata kammala ɗaukar ɗan wasa Victor Gyökeres ba, wanda muna ɗauke da bayanai a kansa a daidai wannan lokaci da Mikel Arteta mai horas da ɗan wasan ƙungiyar ya yi bayanai dangane da shirye-shiryen ƙungiyar ta Arsenal a wannan kasuwa da kuma yunƙurinta na inganta tawaga. Za mu dubi bayanai kan Victor Gyökeres mu ji shin ina ne aka kwana kuma yanzu kan lamarin ɗan wasan, tare da bayanan mai horaswa Mikel Arteta wanda shi da kansa ya furta waɗannan bayanai a daidai lokacin da Arsenal ta dangana yankin nahiyar Asiya domin tunkaran wasannin ta na share fage a wato shirye-shiryen da na tunkaran sabuwar kakan wasa. Za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu dangana sansanin Manchester United. Yanzu kan ana iya cewar ƙurunƙus ta faru ta ƙare. Manchester United ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Bryan Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. An huta. Eh, an huta yanzu kan ana iya cewar dai shi kenan magana ya riga da ya ƙare. Sun ɗauke shi. Yaran taɓano kan kontraginsa, an kuma tabbatar da lambar rigar da Bryan Mbeumo zai sanya a cikin sansanin Manchester United. Daga Mbeumo kuma sai waye? Muna ɗauke da cikakken bayani kan inda akalar Manchester United ta sauya a halin yanzu, duba da cewar Mbeumo kan ya riga ya kammala. Akwai kalamai dangane da ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da yake dab da kammala sauyi zuwa Barcelona a daidai wannan lokaci. Paul Pogba, tsohon ɗan wasan Manchester United, shine waɗannan kalaman. Za mu dubi waɗannan kalamai da dukkan bayanai da suka shafi Marcus Rashford a cikin sansanin Barcelona, duba da cewa ɗan wasa ne shi da yanzu ana iya cewar saura kiris, kuma za ka ji bayani kan maganar rajistar sa. Ka san ba so shiƙa zuwa Barcelona ba, zance irin ta rajista shine inda damuwa take a cikin sansanin wannan ƙungiya, kuma muna ɗauke da cikakken bayani kan lamarin gabaki ɗaya a cikin sansanin wannan ƙungiya. Daga nan za mu dangana yankin nahiyar Asiya ne dole mu, saboda a nan ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take, kuma tabbas ƙungiyar ita ma ta yi yunƙuri mai kauri a wannan kasuwa, ta motsa da kyau a wannan kasuwa duka dai a yunƙurinta na inganta tawaga ita ma. Tunda muna iya cewar ya tabbata ƙungiyar ta Liverpool ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Hugo Ekitike lokaci kaɗan ya rage kafin ƙungiyar ya tabbata cewar ta mallaki wannan ɗan wasa a hukumance daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Akwai cikakken bayani kan lamarin Liverpool da ɗan wasa Hugo Ekitike a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu dubi lamarin ɗan wasa wato Luis Diaz shi ma na ƙungiyar ta Liverpool, zance bai ƙare ba har yanzu. Za mu dangana sansanin Real Madrid mu dubi bayanai a tsakiyar filin ƙungiyar, duba da cewar akwai rahotanni kan makomar Eduardo Camavinga na ƙungiyar ta Real Madrid da ma yunkurin ƙungiyar na ganin cewar ta hango wani ɗan wasa yanzu haka da take ganin cewar shine wanda zai inganta mata tsakiyar fili a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin sassanin Real Madrid gabaki ɗaya kafin mu karkare ta a cikin sassanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda Chelsea yanzu haka fa an fara alakanta ta da ɗan wasa ne da ake tunanin za ta yunkura domin ganin kyau ta kashi kafin a rufe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, inda ita ko Manchester City yunkurin ta na inganta ɓangaren gurbin lamba biyu da ma gurbin mai tsaron raga a cikin sassanin ƙungiyar shine inda bayanai suke fitowa a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya na kasance tare da ni, duba da cewar dama ana bi na bashi. Na zo da niyan biyan bashi ne, duba da cewar gaskiya faifan bidiyo bai zo ba ƙwarai da gaske a wato sanyin safiyar Litinin da ta gabata. Ka san abubuwan sai a hankali. Ƙwallo na je ne ranar Asabar, ni ba san me sabar ne ƙwallo sai an shiga tashin hankali. Ƙwallo ne ranar Asabar da safe tun daga ƙarfe 9 har ƙarfe 1, wani gasa ne muka murza na wato ƙungiyar mu na ma'aikatan quantity surveyors mai magina NIQS ɗin. Su ne suka fafata wasa kuma na buga musu wasa har ƙarfe 1. Ban ci abinci ba sai wajen ƙarfe 2 da na dawo, kuma gaskiya na sha ruwan Lipton da kyau. Inda rikicin ya kwaɓe kenan. Abun kuma bai tashi ɗaga min hankali ba sai a daren Lahadi, wanda a ranar ma na buga ƙwallon. To ka san abubuwan ne, mu ƙwallon nan ba ana buga ta ba akwai damuwa. In ga ma gaskiya kenan, shine lafiyar mutum. Dole ne kai atisaye ka ƙona duk wasu cututtuka marasa amfani da suke jikinka.
In ba haka ba zaka taro wasan da ya fi ƙarfin ka ko shakka babu mutum da ka je ka murza leda yau ka girgije dukkan wasu man gyaɗa da wani yaji da ka ci duka a filin ƙwallo, shine rufin asirin ka. Ahmad Abdulrashid na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United sun ɗauki Bryan Mbeumo har da turo sako nake of Manu dan bala'in nan Mbeumo ya shigo. Mbeumo ya shigo shikenan. Kazalika a gefe guda mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Musa Kabir mai Barcelona shi ma sakonsa ya shigo, wanda shi yana bayyana farin cikin sa ne na ganin cewa Marcus Rashford ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. To alhajin Allah, mu ajiye dukkan waɗannan bayanai a gefe guda. Nan daga ina za mu faro ne? Ga bayanai sansanin Arsenal, ga Man U, ga Barcelona, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ga Real Madrid, ga Chelsea, ga Manchester City. Ina ma za mu dangana ne a daidai wannan lokaci, Allah kaɗai ya san mana a daidai wannan gabar. Amma za mu faro daga sansanin Arsenal. Ne dole daga nan za mu faro. Tunda idan ka lura zaka ga akwai wani ɗan takaitaccen faifan bidiyo da na saka magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal dangane lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres a wannan kasuwa ta musanyar wasa. Lamarin Gyökeres yana damun magoya bayan Arsenal, na ga maka abin ya ƙi ci ya ƙi cin yawa. Wal billahi lazi na ga maka abin ya ƙi ci ya ƙi cin yawa gaba ɗaya, sai a hankali lissafin ya riga kwaɓe. Amma akwai tambayan da aka yi mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An tambaye shi dangane da shin ya yake ganin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kuma ya yake ganin wannan kasuwa. Arteta ya bayyana farin cikin sa, ya ce ya gamsu da abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal a wannan kasuwa ta musanyar wasa. Da ba ma tsammanin ka fito ka zagi wanda suke maka aiki ai, ka fito ka zagi mahukunta ba yayi. Ba ma tsammanin ka fito ka ce baka jin daɗi ko ka nuna ɓacin ranka. Dole ne ko kana jin daɗi ko baka jin daɗi haka zaka bayyana ka ce kana jin daɗi. Amma maganin gaskiya, sun sai Kepa Arrizabalaga, Martin Zubimendi, ga ɗan wasa Christian Nørgaard, Mosquera ma lokaci kaɗan ya rage kafin ya tabbata cewa sabon ɗan wasan Arsenal ne shi. Gyökeres ɗin ma haka, Noni Madueke shi ma shi ga an sai mutum huɗu yanzu haka ana dakon biyu kuma suna iya tabbata a kowane lokaci. Kaga dole ji daɗi. Ƙungiyoyi nawa ne suka sayi mutane biyar zuwa shida a wannan kasuwa ta musanyar wasa? Ba su da yawa. Mikel Arteta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a wannan kasuwa har yanzu suna da lokacin da za su inganta tawaga. Inda ya bayyana cewa idan ka kalli tawagar ƙungiyar ta Arsenal ka sani cewa suna buƙatar ƙara cefano sabbin 'yan wasa, duba da cewa har yanzu fa ƙungiyar tabbas tana fama da ƙarancin 'yan wasa a cewar mai horaswa, kuma dole ne su inganta tawagar 'yan wasan. Zurfin tawagar ƙungiyar kamar yadda Arteta ya bayyana da kuma nagartan 'yan wasa, inda mai horaswa ke ganin cewa lokaci ya da ya kamata su ɗaga wannan mataki su kashe mataki na gaba. Ina ga na yi wannan bayanin duka a wannan shafi dangane da lamarin Arsenal da kuma irin nagartan da suke buƙata da kuma wanda suke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. To, lissafin kenan a cewar Mikel Arteta kan maganar inganta tawaga. Yanzu dai duk gurabe idan ka kalla a tawagar Arsenal din ba inda Arteta isa ce ƙarya ake ba a saya masa 'yan ƙwallo ba. Na yi bayanin cewar masu tsaron raga guda biyu masu nagarta, Kepa Arrizabalaga da shida wato David Raya. Ka dubi gurbin lamba uku dan wasa menene sunansa Riccardo Calafiori da Myles Lewis-Skelly. Bangaren tsaron baya ta tsakiya hagu da dama ko ina akwai bibiyun nan ba. Yawwa, nan ɓangaren akwai dan wasa Gabriel da shida Jakub Kiwior. Bangaren hannun dama William Saliba da shi da Christian Mosquera. Gurbin lamba biyu Jurrien Timber da Benjamin White. Tsakiyar fili Martin Zubimendi, Martin Odegaard, dan wasa wato menene sunansa Christian Nørgaard da suka cifano daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, ga Declan Rice, ga Mikel Merino duka a cikin sansanin ƙungiyar, ga Kai Havertz ma idan kaga dama. Bangaren gurbin gaba Leandro Trossard, dan wasa Gabriel Martinelli, lamba 9 Jesus in ma bai da ba ga nan dan wasa wato menene sunansa dan wasan gaba da Sporting da suke ƙoƙarin cifano a halin yanzu Victor Gyökeres yana cire shigowa. A karan farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu wanda zai kasance mataimaki mai kyau wa dan wasa Bukayo Saka wato Noni Madueke. Kaga lissafi ta gama kammala kenan. To wai shin ina aka kwana ne kan lamarin Arsenal maganar cifano sabon dan wasan gaba? Na san yanzu Yusuf ya ƙara volume ɗin wayansa, ya ƙara domin ya ji wannan bayani da kuma ƙarin bayani da suke ta zuwa suna ka a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Ka san me abin da ne nazari akai shine ko Arsenal ta so ta gabatar da sabon rigar da ta gabatar ne da ɗan wasa wato menene sunansa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, amma abin bai ba saboda taurin kai irin na shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Wannan mutumin taurin kan gaske ke da shiga maka. Lissafin yanzu fa ya sauya ne. Ka san tun a farin farko dama hauragiyar ta kasance a matakin da ɗan wasa Victor Gyökeres da shi da jami'insa sun ce an kulle yarjejeniyar euro miliyan 60 da euro miliyan 10 kuɗaɗen ƙari tun a wato kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2024 na cewa idan wannan kasuwar ta zo za a sa Halewa Gyökeres ya tafi. Shugaban ya ce ƙarya suke, ba a haka ba. Duka dai suka ce to shikenan an wuce wajen.
Aka binne wannan bayanin. Arsenal ta shigo cikin wannan yarjejeniya, ta ce yanzu maslaha muka zo nima saboda muna so mu mallaki dan wasa Victor Gyökeres. Ina ne matakin maslaha na farko? Shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi yunkurin biyan kuɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon take buƙata, kuma a tsallake wannan mataki na euro miliyan 60 ɗin. Arsenal ta tsallake matakin euro miliyan 60, ta kai tayin ta euro miliyan 65. Sporting ta ce allabur, haka ba zai yi ba, duba da cewa akwai kuɗin jami'i da za su biya, sai dai a tura wannan yarjejeniya a kai ta euro miliyan 70. Jami'in ya ce nawa ne kuɗin sa? Euro miliyan 1.5. Ya ce ya janye. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting ta ce to shikenan, ta sa halewa euro miliyan 63.5 domin ganin cewa an wuce maganan yarjejeniyar ƙulla ainihin kuɗin da ƙungiyar za ta biya kan wannan lamarin. Kaga an binne wannan tashin hankalin. Shikenan, aka ƙara zuwa mataki na gaba. Bayani shine maganar kuɗaɗen ƙari, wannan euro miliyan 10. Arsenal ta ce to shikenan, ga biyar za ku same su cikin sauƙi. Biyar ɗin tana iya kasancewa wasanni da zai buga, wataƙila in ya zura ƙwallo ɗaya, ko in Arsenal ta samu tikitin gasar zakaru, ko in ta samu nasara wasan gasar zakaru guda biyu, ko in ta kai zagaye na 16. Duk waɗannan abubuwan suna iya kasancewa, tun da ka sani Arsenal wannan suna iya faruwa yanzu cikin kwanciyar hankali, duba da matakin nagarta da kuma iyawa da tawagar 'yan wasan ƙungiyar suke ɗauke da shi a halin yanzu. Sporting ta ce allamfar biyar ya kaɗan, sai dai a mai da shi euro miliyan 10 duka zo da sauƙi. Arsenal ta ce a'a, ba za a yi haka ba, a tura shi ya kai euro miliyan 7. Sporting ta ce ita fa idan ba wannan goman ba ne, ba za ta amince da wannan tai ba. To a sanyin safiyar Litinin da ta gabata, bayanai sun tabbatar da cewa Sporting ta buɗe wani sabon shafi ne a rikicin da ke faruwa tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu da ma jami'in wannan ɗan wasa. Ka san dama shugaban ƙungiyar Federico Fernandez ya ce sai an ci taron Gyökeres saboda bai da sansanin atisaye a kan lokacin da suka ware na cewa lokacin da kowane ɗan wasa kamata a ce da atisaye ba. Dan wasan an ce yanzu to wannan tara dole Arsenal sai ta biya kafin ta mallake shi. Nace ni dai ban taɓa ganin irin wannan abin ya faru ba ko na minti guda a duniyar ƙwallon ƙafa, amma dai tabbas Arsenal an sa ta a mataki mawuyaci ko shakka babu. Billahi lazi, wannan shugaban ya tsaya tsayin daka, ce lalle lalle shi sai an yi abin da yake so kafin ka san me abin ana ƙara ɗaukar lokaci ne, ana ƙara bashi dama, yana ƙara samun uzurrukan da zai katse ku akan wannan yarjejeniya. Ba ka so ya zauna, baya so ya zauna shi karan kansa, ba kuma wanda ba kwa so duk ya zauna, kuma gashi kun samu ƙungiyar da take son ta ɗauke shi, amma kuma abin ya ci tara. Ban san me yake damun shugaba Federico Varandas na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon ba, amma ka ta Yusuf sarkin yaƙin Arsenal ce bala ba shi da hankali. To ina ga dai kusan abin haka yake. Eh, gaskiya ya tsaya tsayin daka lalle lalle, ya ce ina abin ba zai yi ba. Gyökeres an bayyana cewar yanzu fa ya fusata, ransa ya ɓaci, duba da cewar a baya yana ganin cewar ƙwarai da gaske ko na minti guda ƙungiyar ta Sporting bata kyauta masa ba, duba da irin wannan matsala da take bashi a yunkurin sa na ganin ya bar ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. Ina gaba ƙarshe za a zo ana uwa ka ubanka kafin a rabu ne fa, amma an kusa fara zage-zage, za a daki teburi, za a shaƙi shaƙi. Ƙarshe na ga haka za a yi gaskiya kan lamarin wannan ɗan wasa ba saura minti kaɗan a ba hamata iska. Abin tafiya ake yana ƙaruwa, Arsenal ta gagara samun mafita, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting ana samun mafitan tana ƙara toshe hanyoyi, tana cewar babu yanda za a yi Gyökeres zubar ƙungiyar cikin sauƙi haka. To Allah dai sauka shine abin da za mu ci a wannan mataki ko shakka babu. Kazalika kafin mu yi adabo da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din jami'in dan wasa Noni Madueke Ali Barat ya yi tayin ɗan wasa Nicholas Jackson wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma Arsenal ta yi watsi da wannan tayi. Ya musu tayi za su ɗauki Nicholas Jackson, Arsenal ta ce ina ba zai yi ba. A'a, ba zai yi ba, sun ce a'a, wannan ka akai kasuwa, ba ma buƙata ko na minti guda. Duk da na ga mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal wato Mikel Arteta yana bayanin cewa ƙwarai da gaske suna samun mu'amala mai kyau tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ne, sakamakon cewar ƙungiyar ta Chelsea tana da 'yan wasa masu nagarta kuma 'yan wasa da dama take ɗauke da su. A cewar mai horar wani Chelsea kafin ƙwallo ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne damuwanta ba ina ne dan wasa ke ba, damuwanta shine idan har tana buƙatar ka a kowace ƙungiya kake, za su yi yunkura domin ganin cewa sun ɗauko ka, kamar yadda bayanai suka nuna a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta. United dai an bayyana cewa ita ce yanzu haka take wato ƙoƙari na ganin ta mallaki dan wasa Nicholas Jackson, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar da ka sani tana son sallamar da shi, kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewar farashin da Chelsea ta sanya akan Nicholas Jackson ana maganan fam miliyan 80 ne zuwa 100, saboda suna ganin cefanar da Hugo Ekitike da aka yi, wanda bai taka irin rawar da Jackson ma taka kakan wasa biyu da suka gabata ba, suna ganin cewa wannan shine ɗaga masa daraja, kuma suna ganin matakin sa ya kai a sayar da shi akan wannan kuɗi. Yace to ku riƙe kayan ku mana, dama wa ce dole sai ya saya. Wato gashi dai Arsenal ma ta yi watsi.
Manyu ku dai kun sani ko ana ha maza ha mata ba ta da fan miliyan 80 yanzu ko 100 da za ta kashe akan Nicolas Jackson. Dan in suna da fan miliyan 100 ma suka sayi Jackson, ya kamata a zauna ne a duba na tsanaki a kansu ko kuma a musu rukiya gaskiya maka taba fana. Wallahi shi kullun damu zai ci manyu rukiya suke buƙata, ya ce a kai su Misau wajen malam Manga wai a musu rukiya. Nake to ba. Lissafin da ya da sabo a cikin sassanin Manchester United a daidai wannan gabar. To mu je mu ji mana menene abin da ke faruwa a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. A daidai matakin da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Leny Yoro ya bayyana cewa yana dakon zuwar ɗan wasa Bryan Mbeumo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United ɗin bata ɓata lokaci ba ko na minti guda wajen ganin cewa ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Bryan Mbeumo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford akan kuɗi euro miliyan 65 kamar da bayanai suka nuna, da kuma ƙarin fam miliyan 6 a matsayin kuɗaɗen garaɓasa kamar da bayanai suka tabbatar. Mbeumo ya dangana birnin Manchester, ya rantaba no akan kontraginsa na shekaru 6, ya ɗauki riga mai lamba 19 a cikin sansanin Manchester United, wanda United ɗin da kanta ta tabbatar da cewa abin da ya rage shine a yi masa rijista a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ce bakar ku ba sahun Barcelona, ku dage ku yi masa rijista, duk da matsalar rijista babu wannan zance a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko na minti guda. Bryan Mbeumo, sabon ɗan wasan Manchester United, ya bayyana matuƙar jin daɗinsa kan wannan lamari, inda ya bayyana cewa Manyu ƙungiya ce ta mafarki wanda yake mafarkin taka leda tun yana ɗan ƙaramin yaro. Ya bayyana cewa tun yana ɗan ƙarami lokacin da yake girma yana sanya rigar Manyu, yana yawo da ita ƙwarai da gaske a ƙasar kamar da ɗan wasan ya bayyana. Mbeumo ya bayyana cewa a kullum babban damuwarsa shine ya ci gaba da inganta kansa tare da taka rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin yanzu, duba da cewa ya so shiƙa zuwa wannan ƙungiya, ya zama sabon ɗan wasanta, kuma ya bayyana yaƙininsa na ganin ya lashe kofuna wannan ƙungiya kamar yadda bayanai daga bakin ɗan wasa Bryan Mbeumo suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka san me? Da na kalli bayanan, na yi wani ɗan takaitaccen nazari kan lamarin Manchester United da maganar cefano sabon 'yan wasan gefe. Na kalli jerin 'yan wasan. Tun Cristiano Ronaldo kana iya ba su ƙara wani ɗan wasan gefe na gani in faɗa wanda ya taka wata muhimmiyar rawa a cikin sansanin Manchester United ba. Ɗan wasan gefe ba, gaskiya an kwana biyu ba a wani ɗan ƙwallon gaske wanda ya taka wata rawa na gani in faɗa cikin sansanin ƙungiyar ba. Ba sai na yi dogon tafiya na koma matakin su Antonio Valencia, wanda shi ma bar ƙungiyar a gurbin lamba 2 koma taka wasa. Bayan shi an yi su Angel Di Maria, su Ashley Young, duk sun zo sun tafi a cikin sassanin ƙungiyar. Nace ba sai na yi wannan dogon tafiyar na je da nisa ba, duk da na san ƙwarai da gaske an yi su Adnan Januzaj, duka a cikin sassanin Manchester United sun taka rawa a wannan gurbi ko shakka babu. Nace mu tsaya kwanakin baya bayan nan, na kalli dan wasa Jadon Sancho, wanda kafin zuwarsa Manchester United yana da gudumawar ƙwallo da dama a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Ƙwallaye 53, tallafin zura ƙwallo 67. Anthony ya sha ƙwallo 18 da tallafin zura ƙwallo 14 kafin zuwansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma da suka zo ya abin ya kasance, abin bai tafi yadda ake tsammani ba ko na minti guda. Amma da na dubi lambobin Bryan Mbeumo, na ga ya zura ƙwallo 42 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ba da tallafin zura ƙwallo 30 a zaman sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Na ce a gasar ajin Premier kai haka? Wannan ya nuna ka san me ake buƙata kamar zalila a gasar ajin Premier kenan ba. Ya nuna Bature zai ce maka Premier League proven. Abinda kullum ake amfani da shi kenan kan lamarin Arsenal na maganar cefano ɗan wasa wanda suka san ainihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mbeumo ya san yadda ake sa jiki a Premier, ya san sai kana da wani mataki na lafiya da kuma ƙwarewa kafin kamar zalida a wannan gasa, tunda ba wannan ba ne shekarar sa ta farko, ba ita bace shekarar sa ta biyu. Hasali shekarun sa uku ma da suka gabata a jere ne ya saka waɗannan lambobi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ce to Mbeumo nan gwaska ne gaskiya, kuma maganan gaskiya shine Manyu ta mallaki ɗan ƙwallo wanda ba zai fa sahun su Jadon Sancho, su Anthony, su Angel Di Maria ba, saboda shi ya san ainihin ɗanɗanon gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bambancin kenan tsakanin Mbeumo da sauran 'yan wasan wanda ba su takarwa ba a wannan ƙungiya. Ba sani ba ko ka fahimce ni. Manyu ta sai ɗan ƙwallo a wannan wuri, shi yasa za mu ga maka mu a kodayaushe in aka zo a da baya mu, amma kuma idan muka ci za mu faɗi gaskiya ma baya mu. Yawa za mu gaya ma gaskiya, amma ka rabu da mu a lamarin adawa. In muka saka wandon adamu, muka saka rigar adamu, muka fito, za ka rantse ma ka ce ba mu ba ne. Amma ba bana mu ajiye adawa a gefe. Bryan Mbeumo dan ƙwallo ne wanda Manyu tabbas ta ɗauki hanyar da za ta kai kanta tudun mun tsira da irin waɗannan 'yan wasa. In ka kalli Mbeumo, ka kalli Matheus Cunha, su biyu kakan da ta gabata sun zura ƙwallaye 35 a tsakaninsu. Mbeumo ya ci 20, Matheus Cunha ya ci 15. Manyu gaba ɗayan ta ƙwallo 44 suka ci kakan da ya wuce.
Duka ƙungiyar ƙwallo 44 suka ci. Dukansu, ban cire ma kowa ba. Kowa da kowa, ƙungiyar jimilla duka ƙwallo 44 suka ci. Kaga bambancin ƙwallo tara ne tsakanin su 'yan wasan guda biyu, wanda ya nuna maka abin da ƙungiyar ta mallaka kenan a halin yanzu, waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Abin da ya rage kawai shine mu zuba ido mu ga menene Ruben Amorim zai da waɗannan jerin 'yan wasa. An bayyana cewa kuɗaɗe da za a biya Bryan Mbeumo suna matakin da ya dace a cikin sansanin Manchester United, ba su kuma tsallake tsare-tsare da dokokin biyan kuɗin albashi a cikin sassanin ƙungiyar ba. An bayyana cewa duk kuɗaɗe na garaɓasa masu nauyi da ake tunanin ɗan wasa Mbeumo zai samu suna da alaƙa ne da rawar da zai taka a cikin sassanin ƙungiyar. Abin da ya kamata kenan. In ka ce ɗan wasa, to shikenan. Kana son fam miliyan 10 a duk shekara, to shikenan, za mu biya ka biyar biyar, kuma za mu saka a matakin ka ci ƙwallo 20 duk kakan wasa. Ka gama da shi. In ya ci ƙwallo 20, billahi lazi kai zaka ci riba ba kwa ba. Yawa, magana ya riga da ya kare, dabara ni mai su Jason Wilcox suka yi akan wannan lamari ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine, bayan dan wasa Bryan Mbeumo, ina ne akalar Manchester United ta sauya a halin yanzu? Abin da kake tambayan kanka kenan kai mako, to ni ma abin da nake tambayan kaina kenan. Shi yasa bincike na bai dasa aya ko na minti guda akan lamarin Mbeumo ba, sai muka zakuɗa muka ƙara gaba. Shin menene bayanai da suke fitowa daga maji masu tushe kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United? David Ornstein, wanda ya kasance a wannan kasuwan yawa hakarsa tana cin ruwa, kansa yana ci da wuta, yana ganin gabansa ko shakka babu a wannan kasuwa, inda ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu haka hankalin ta karkata ne akan gurabe guda uku a tawagar ƙungiyar: lamarin mai tsaron raga, gurbin lamba 6 da kuma sabon lamba 9. Shine nazarin da Manchester United take a halin yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci kan lamarin lamba 9, Christopher Vivell, wanda ya kasance shine mutumin da yake jan ragabar maganar cefano sabbin 'yan wasa a cikin sassanin Manchester United, shine yake ƙara ta'azzara lamarin ƙungiyar domin ganin cewa ta mallaki Benjamin Sesko a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma kuma inda matsalar take shine Ruben Amorim yana ganin cewa dan wasan zai gwagwarmaya kafin ya fahimci irin salo na wasa da mai horarsa yake so ya dinga buga masa a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to kaji ba. Sesko nan ka kalli irin ƙwallayen da yake sha, na gama ka Sesko mai ne. Amma matsalar shine Man U suna da kuɗin za su yi Sesko ne, maganan gaskiya. Kada mu tsaya muna ta gaya kanmu bayanin da ba shi ba ne, a maganan gaskiya. Magana ta domin Allah dai, alhajin Allah. In gaskiya ne nake faɗa kun sani, in ƙarya nake kun sani. Yau amma dai Man U a wannan kasuwan da suka kwana 45 suna ƙoƙarin sayan Bryan Mbeumo, to bar su da halin su. Kan lamarin mai tsaron raga, bayanai sun tabbatar da cewa Manchester United tana da sha'awar ɗaukar ɗan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Royal Antwerp, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Belgium, Senne Lammens. Shi an bayyana sunansa, kuma rahotannin sun ce Man U tana ƙara matsakami domin ganin cewa ta kawo wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa. Duka dai domin ganin cewa ta kawo wanda zai taka tare da mai tsaron raga Andre Onana na ƙungiyar ta Manchester United. Akwai menene sunansa, mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa shi ma, wato Emiliano Martinez, kamar da rahotanni suka bayyana, yana ɗaya daga cikin jerin masu tsaron raga da ƙungiyar ta Manchester United take nazarin ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Akwai sauran bayani fa, alhajin Allah, akwai bayani sosai ma kuwa. Idan kana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tunda ita ne take da alaka da Man U, akwai kalaman Pogba kan Rashford, akwai kuma bayani kan Marcus Rashford, dan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona yanzu kawai za a ce. Paul Pogba, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da aka masa tambaya kan sauyin shekarar wato Marcus Rashford zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta rasa dan wasa mai nagarta, inda ya bayyana cewa Manchester United ba ta yi sa'a ba da wato rashin wannan dan wasa, musamman ma mai horaswa, a cewar Paul Pogba, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Nace yanzu kan magana ya riga da ya kare. Rashford ya riga ya dangana birnin Barcelona tuntuntuni. Yawa, ya kammala gwaje-gwajen lafiyarsa gabaki ɗaya. Ya sanya hannu akan yarjejeniyar da aka bashi na wannan kontragi na shekara guda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta sassa hali masa domin ganin cewa ya zama a wannan ƙungiya. Ya kuma tabbata cewa abin da ake jira yanzu kawai shine Barcelona da tabbatar da Marcus Rashford sabon dan wasan ta shi. An bayyana cewa Hansi Flick da shi da Deco duk sun haɗu da Marcus Rashford a wato sansanin atisayen ƙungiyar da ya je gwajin lafiya. Yawa, duk da babu kowane ɗan wasa ƙwarai da gaske a ranar Litinin, duba da cewar Hansi Flick ya sa hali musu su dan samu hutu takaitacce kafin kuma a da sansanin atisayen ƙungiyar a ranar Talatin nan.
Wanda bayanai sun tabbatar da cewa Marcus Rashford zai kasance a cikin sassanin atisaye tare da jerin 'yan wasan ƙungiyar a ranar Talata domin ganin cewa ya fara atisaye a matsayinsa na sabon ɗan wasan wannan ƙungiya kamar da rahotanni suka bayyana. Zai zama ɗan wasa na biyar ɗan asalin ƙasar Ingila da ya murzawa Barcelona leda tun wato Gary Lineker, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila da ma Barcelona a shekarar 1986. Na ce kai, an daɗe ba. An daɗe ba samu ɗan Ingilan da ya murza Barcelona leda ba gaskiya. Ni duk ba wannan ba ne damuwa na. Rashford ana tunanin zai sanya riga mai lamba 9 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbata. Zai ɗauki rigar da Lamine Yamal ya ajiye kenan. Ni duk ba wannan ba ne damuwa na. Bangarorin guda biyu ne. Akwai zance na rajista, akwai kuma zance na maganar gurbin taka wasa. Yawwa, abin da nake so in yi magana akai kenan a daidai wannan lokaci kan lamarin Marcus Rashford. Maganar gaskiya shine dama ya kamata a ce Rashford ya bar Manchester United tuntuni. La'akari da irin rawar da ya taka wa Aston Villa, duk ƙungiyar da ya dangana, in dai har ƙungiyar tana mataki mai kyau, Rashford zai taka mata wasa. Dan shi tashin hankalinsa shine je inda matsala yake. Ana buƙatar ya wani yunkuri na musamman domin ganin cewa ya ba da wata muhimmiyar guduma a duk sabuwar ƙungiyar da ke. Barcelona akwai jerin 'yan wasa daban-daban. Rafa'i ka sani yana nan yana bala'i a wannan gurbin. Ga Robert Lewandowski gurbin lamba 9 ba wanda ya sai cire shi bayan zura ƙwallo 42 kakan wasan da ta gabata. Lamine Yamal kan ka sani ma a duniya waye ne ma zai iya cin gurbin sa yanzu, ba ma maganan a Barcelona ba gabaki ɗaya. To gurbin taka wasa, matsalar guda ɗaya da Rashford zai fuskanta shine Rafinha. Dan ƙwallo ne wanda fa ya taka rawa 100% a wannan gurbi nasa kakan da ta gabata. Tunda shi kaɗai ya ka gudumawar ƙwallo ɗaya har guda 100 da wakunci har guda 57 kai abuwa har guda 57 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a kakan da ta gabata. Kaga baka isa ka taɓa wannan ɗan ƙwallon ka cire shi ba. Bayanai sun tabbatar da cewa Flick ya gana da Marcus Rashford. Ya riga ya gaya masa cewa zai zo ne a matsayin ɗan wasan da zai cike gurbin abinci a cikin sassanin wannan ƙungiya, amma kuma lokaci zai zo wanda suna buƙatar hutar Rafinha, kuma suna buƙatar ɗan wasa mai nagarta wanda zai kasance mataimaki ga Rafinha a wannan gurbi. Hansi Flick ya bayyana masa cewar ƙwarai da gaske zai samu damarsa a lokuta da dama a cikin sansanin ƙungiyar, kuma suna tsammanin zai taka muhimmiyar rawa domin ganin cewar ya ba da gasa mai nagarta wa ɗan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewar Flick ba shi da nazari ko na minti guda na amfani da Rashford a gurbin lamba 9. Ya ce gurbin lamba 9 sa ɗan wasa Fermin Lopez ne da Robert Lewandowski, ko in ce ɗan wasa Ferran Torres da shi da Robert Lewandowski. A wani mataki ma har da sunan Fermin Lopez din ya shiga wannan gurbi har da Dani Olmo. Can ɓangaren an bayyana Lamine Yamal shi ma ƙwarai da gaske tare da wato menene sunansa wanda ya samu raunin da nima Nico menene Rodriguez har da shi a cikin lissafin. Nan kuma Rafinha da shi da ɗan wasa Marcus Rashford. Nace to akwai ku aiki a gaban ka, dan gasar Rafinha dan ƙwallo ne wanda yanzu ya fahimci lissafinsa a cikin sansanin Barcelona gabaki ɗaya. Ya san koma menene abin da ake so, kuma an burga an bashi gurbin sa, ya san rawar da yake buƙatar ya taka domin ya ci gaba da kasancewa a cikin tawagar wannan ƙungiya. Amma kafin mu yi riga malam masallaci, da ya kamata in yi maganar rajista tukuna, tunda sai an yi min rajista kafin a fara nazarin gurbin da zai buga a cikin sansanin wannan ƙungiya. An bayyana cewa Rashford bai ma tambayi Barcelona ba tun daga mintin farko na cewar shin za su iya yi masa rajista ko kuwa, shi dai kawai damuwar zai tafi, kuma ya tafi yanzu. Kuma an bayyana cewa ya riga ya bayyana aniyarsa na zai jira ko zuwa yaushe ne a yi masa rajista kafin ya samu lokacin taka wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya a tawagar farko kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Yace to fa Allah ya biya Dani Olmo version 2.0 dan bala'in na. Haba mala. Dani Olmo shi ma haka ya zo a cikin sansanin Barcelona ya zauna jira kafin lokaci ya zo aka samu aka yi masa rajista. Bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka fatan Barcelona tana kan mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen na wato tafiyarsa ko kuma jinyar rauninsa domin ganin cewa ƙungiyar ta samu ta rajista wa Marcus Rashford da mai tsaron raga Joan Garcia kamar yadda bayanai suka tabbatar. Idan har mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ya zauna aka yi masa tiyata a Barcelona, to ya tabbata cewa ana iya rajista wa mai tsaron raga Joan Garcia. Rashford albashinsa ba zai bari a yi masa rajista a wannan gurbin ba. Idan kuma ya zama da cewa mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ya tafi ya bar Barcelona, Rashford za a yi masa rajista, za a yi wa Joan Garcia rajista, magana ya riga da ya kare. Dan ka san albashin Marc-Andre ter Stegen euro miliyan 20 ne a duk shekara. Kaga kuɗaɗe ne masu nauyi wanda zai iya ɗaukan 'yan wasa duka guda biyun yanzu haka kamar da rahotanni suka bayyana. Idan kuma ya zauna da kashi 80 kaɗai za a yi amfani, ko da an yi masa tiyata ya zama da cewa baya cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa.
Kan lamarin Marcus Rashford da Barcelona, duba da cewa bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona an saka mata doka na cewar idan har bata ɗauki Rashford akan yarjejeniyar dindindin ba, to ko za ta biya euro miliyan 5 a matsayin kuɗaɗen tara da aka cita na rashin ɗaukan wannan ɗan wasa akan yarjejeniyar dindindin, bayan Barcelona ta amince da yarjejeniyar euro miliyan 30 a matsayin kuɗin fansar da za ta biya domin ɗaukar Marcus Rashford akan kontragi na dindindin a shekara ta 2026. Shine bayanin kawai. Shine bayanin. An bayyana cewa Deco dai ya riga ya shirya zuwar ɗan wasa Luis Diaz Barcelona gaskiya. Ya shiryo ta, amma kuma abubuwa sun gagara yiwuwa saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta tsaya tsayin daka, ta ce fa dole a biya wannan euro miliyan 80 nan. Kuma zuwan bayan ma cikin yarjejeniya shine abin da yasa Barcelona ta haƙura da lamarin gabaki ɗaya, ta yunkura domin cefano Marcus Rashford kamar da bayanai suka tabbatar. Flick dai yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ana ganin a Barcelona an riga an biya masa dukkan bukatun da yake buƙata a wannan kasuwa. Yanzu Barcelona ta kammala cefane a cikin rahotanni. In har kaga ta ƙara wani cefane zai kasance kamar abin mamaki ne, duba da cewa Flick ya samu dukkan ababen da yake buƙata a wannan kasuwa domin shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa. Yakin gasar cin kofin zakaru ba ƙaramin abu ba ne ko shakka ba, amma ita ma Barcelona in ka duba, kamar da daraktan ta Deco ya bayani bayan karkare kakan wasan da ta gabata, 'yan ƙwallo suna nan burjik bula adadin. Bangaren tsaron baya kana da su Pau Cubarsi, ga su Gerard Martin wanda sun fito ƙarshen kakar da ta gabata, Alejandro Balde gurbin lamba 3, tsaron baya ta tsakiya Araujo, me sunansa Inigo Martinez, Pau Cubarsi a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona gabaki ɗaya, Eric Garcia shi ma nan gurbin lamba 2, kana maganan dan wasa wato Jules Kounde, ga Hector Fort wanda shi ma ƙarshen kakan da ta gabata ya fito, dan wasa Eric Garcia shi ma yana nan duk a cikin lissafin ƙungiyar. Tsakiyar fili kana da Frenkie de Jong, Pedri, Gavi, Dani Olmo, menene sunansa kuma duniya malika Dani Olmo sai wane ne? Akwai wanda nake manta, akwai guda ɗaya na san na manta da shi a tsakiyar fili na Fermin Lopez, duk suna nan. To kuma sai me abin da kake buƙata? Komai ya riga da ya kammala, sai dai kawai an magana shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin zakaru, tunda ka sani na sani abin da Barcelona za ta fita yaƙin nema kenan a shekara mai zuwa. Kai mu koma ƙasar Ingila, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan gabar. Masu kuɗi dan bala'in na masu kuɗi a buhu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta kwashi jerin 'yan wasan ta ɗaiɗai har mutum 29 sun dangana ƙasar Japan domin fara shirye-shiryen tunkaran wasanninsu na share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, bayan sun samu nasarar dukan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Stoke City da cibiyar da nema wasan da suka murza na share fage duka a shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa. Alhajin Allah Darwin Núñez ya ce Hugo Ekitike ƙaryansa ƙwalla uku rigi sai zira a wannan kara. Yace aikin banza, wasan sada zumunci ne. Federico Chiesa ma ya zira ƙwallo. To a daidai lokacin da tawagar Liverpool suka dangana wannan yanki na wato nahiyar Asiya, ya tabbata cewa ƙungiyar ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 82 na ganin ta ɗauki ɗan wasa Hugo Ekitike daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt kamar da bayanai suka tabbatar. Kuɗaɗen za a biya su ne ainihin kuɗi fam miliyan 67 tare da fam miliyan 15 a cikin kuɗaɗen ƙari kamar da bayanai suka tabbatar. Yarjejeniyar kontragin shekaru 6 shine abin da Ekitike zai sanya mu akai. An bayyana cewar jirgin sa an shirya shi a sanyin safiyar Talatar nan zai dangana birnin Merseyside ta ƙasar Ingila, kuma a nan ne Hugo Ekitike zai kammala dukkan ababen da ake buƙata. Maganar sanya hannu kan kontragi, gwajin lafiya, sanya rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, gana da manema labarai da ɓangaren ƙungiyar, duk wasu bayanai duka Hugo Ekitike zai yi su domin ganin cewa ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar. A daidai lokacin da mai horaswa Arne Slot ya gana da shi, bayanai sun tabbatar da cewa tun daga wannan mintin ɗan wasan ya gamsu cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ce ƙungiyar da ta dace da shi kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewa ba wani abu da ya rage a daidai wannan gabar, shine abin da ya rage kawai shine dan wasan ya zama sabon dan wasan ƙungiyar a hukumance bayan ya sanya rigar ƙungiyar. An bayyana cewar albashinsa kusan fam miliyan 14 ne a duk shekara. Da ce ya jaka wala ka sun sauka. United ma fa ta yi motsin mintin ƙarshe domin ganin cewa ta mallaki wannan dan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewa ta dan motsa dan ta mallaki wannan dan wasan, amma ina abin bai yi ba. Ya riga ya bayyana musu cewa ya riga ya ba da kalaman sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, abin da ya rage kawai shine ya sanya ƙungiyar riga ya rantaba kan contract sa ya zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Na ga har yanzu da akwai rahotanni kan Alexander Isak nan. Isak ana ta nazari ne cewa yana iya barin ƙungiyar, tunda kaji jami'in sa yake suna nazari kan abin da suke son yi ne fa a wannan kasuwa. Yace a to akwai rikici, akwai gagarumin rikici. Magana ta gaskiya shine dan wasa Hugo Ekitike na fara bayani akan sa kuma zan karasa yanzu. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Ba a buƙatar ɗan wasa lamba 9 taka wata muhimmiyar rawa. Kwarai ku da gaske. To ka zo ƙungiyar da kakan da ta gabata Salah shi ya lashe takalmin zinari, ya lashe takalmin wanda ya fi ba da tallafin zira ƙwallo a gasar ajin Premier gaba ɗaya. To me ake buƙata kai? Sai dai ka taimaka musu ci gaba da taka irin wannan rawa. Cody Gakpo yayi bala'i shi ma kakan da ta gabata in ka lura. Lambobinsa masu kyau. Luis Diaz shi ma idan ya zauna lambobinsa suna da kyan su. Ƙwallo 15 ya ci kakan da ta gabata shi ma. Kaga dai ana iya cewar akwai yabo kuma ba fallasa gaskiya. Hankalinsa a kwance ke. Haka dan babu Darwin Nunez babu ya taka wata muhimmiyar rawa ba da Diogo Jota wanda yanzu kan sai dai ai labarinsa duba da cewa ya riga ya rasa ransa gabaki ɗaya. Eh, ƙwarai da gaske ya tafi shi kan shi kenan. Duk sai dai ai labarin cewar ƙungiyar ta Liverpool ta yi gwagwarmaya ba ta samu abin da take so ba a wato sansanin gasar cin kofin zakaru, duba da cewar ta lashe gasar cin kofin Premier, amma duk da haka waɗannan 'yan wasa ba a sanya wani alamar tambaya kansu ba. To bayani na gaskiya shine ko menene Hugo Ekitike zai kawo Liverpool ya kawo wannan ƙungiya taimaka ƙungiyar zai yi. In dai kwallaye zai zira ci gaba da ba da tallafin zira ƙwallo. Na kalli Ekitike, na kalli dan ƙwallo wanda ya iya murzali da. Na kalli Ekitike na ga dan wasan da yake ƙoƙarin haɗa damammaki abokan wasansa. Na kalli dan wasan da yake da wato ƙwallo a kafansa ya iya buga ta, ya iya sanin damammakin da zai haɗa, ya san lokacin ba da ƙwallo abokan wasa, ya san kuma lokacin ya yunkura domin ya zira ƙwallo a raga da kansa. Duk ya fahimci waɗannan abubuwan. Nace to ai magana ya riga da ya ƙare. Abin da ya rige dama shine Liverpool ta samu dan ƙwallon da zai tallafa mata da irin waɗannan ababen gaba ɗaya. Nace in kam shikenan sun samu dan wasa daidai su a wannan matakin. Ya zo ƙungiyar da ta dace da shi. Magana ta gaske kenan, wannan dan ƙwallo ne wanda ana iya cewa kaman an ɗauki menene ma zan ci maka. Ƙoƙo ne ake saka a masaki ko? To ina ga abin da ya dace kaman an ɗauki ludayi ne an jefa shi a cikin nono. Maka abin da mutanen mu su menene sunansa Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool cikin sauƙi ya zo wajen da ya dace da shi, ko a ɗauki agwagwa a sata a ruwa a inda ya dace da shi shine inda ɗan wasan ya zo. Kuma ko kaki ko kaso wannan ɗan wasan ya wato inganci ne, an samu ci gaba ne daga abin da Liverpool take da shi a matakin Diogo Jota kakan da ta gabata da kuma ɗan wasa Darwin Nunez. Magana ta gaskiya kenan, Liverpool ta sayi ɗan ƙwallo ko shakka babu wanda zai taimaka mata da kuma kai ta ga mataki na gaba kamar yadda bayanai suka nuna da kuma alƙalmar ƙididdiga ko ƙwallo 10 ci nagarta ne. Rabon Liverpool ta samu lamba 9 da ya zira ƙwallo 30 ma kakan wasa ina ga tun Luis Suarez. Firmino ma bai zira waɗannan ƙwallaye ba, Christian Benteke ba a mata su ko Rickie Lambert za mu ce ne. To shine dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din an bayyana cewa yanzu haka tana son ƙara cefano sabon ɗan wasan baya ta tsakiya ne guda ɗaya kafin rufe wannan kasuwa ta musanyen 'yan wasa. Ana ci gaba da alakanta ta da ɗan wasa Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, wanda bayanai sun tabbatar da cewa shi karan kansa Guehi din Tottenham tana zawarcinsa kuma da yiwuwar tana iya yunkura a kwanaki masu zuwa domin ganin cewa ta mallake shi a wannan kasuwa. Gasar Liverpool maganar gaskiya farkon shigan mu wannan kasuwan mun yi bayanin tana buƙatar lamba 9, tana buƙatar inganci a tsakiyar fili, duk ta mai da martani. Lamba 3 ta ce fano Milos Kerkez kamar da ka sani, har bi ma ta saya bayan tafiyan Trent Alexander-Arnold a Jeremy Frimpong. Tsaron baya ta tsakiya shine inda ba tabbas. Van Dijk ne kaɗai ke da igiyar contract a wuyansa wanda ake da tabbacin zai zauna a cikin sansanin wannan ƙungiya zuwa yanzu. An ce fanar da Jarell Quansah. Dan wasa Ibrahima Konate baka da tabbacin cewa zai murzale da a cikin sassanin wannan ƙungiya. To magana ta domin Allah shine dole Liverpool ta mai da hankali wajen inganta wannan gurbi na ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Wataƙila lokaci da ya kamata su yunkura domin kama Guehi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Crystal Palace a daidai wannan gabar. Nayi maganan dan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool lokacin da nake maganar 'yan wasan gaba na Liverpool. Bayanai sun tabbatar da cewa Bayern Munich ta shirya yin tayi mai mahimmanci domin mallakar wannan dan wasa a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa idan Liverpool ta buɗe ƙofa bayan ta shirya domin ganin cewa ta biya kuɗi don ta mallaki wannan ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa bayan ɗin ta shirya don ta tayi mai nauyi don ta gamsar da Liverpool cewa tana buƙatar wannan ɗan wasa kamar da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta bayan Vincent Kompany yake da sha'awar mallakar Luis Diaz a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewar fam miliyan 75 shine kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take buƙata domin cefanar da wannan ɗan wasa a cewar rahotanni. Kuma Luis Diaz bai ɓata lokaci ba. Ya riga ya tunkari Liverpool ya ga musu cewar tafiya yake son yi, cefanar da shi shine babbar buƙatarsa a wannan kasuwa kamar da rahotanni suka bayyana. An bayyana a cewar bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Liverpool kuma daga majiya mai tushe, kuɗin da ake buƙata shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato bayan ɗin take shirin biya a halin yanzu. Shi yasa akalar ɗan wasan aka bayyana cewar har kashi 65 ya ta'allaka ne a barin ƙungiyar ta Liverpool a daidai lokacin da ake ganin kalamansa sun tabbatar da cewar barin ƙungiyar shine hanyar da wannan ɗan wasa ya ɗauka. An bayyana cewar fa yanzu kan saura kiris kawai.
Saura kiris dan wasa Luis Diaz ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, tunda Barcelona ta gagara, ta riga ta ja jiki ta bar ƙungiyar ta Bayern a cikin wannan nazari kamar da bayanai suka nuna. Liverpool an bayyana cewa daga zarar ta sallamar da Luis Diaz, in ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern, to za ta yi yunkura ne ita ma domin ganin cewa ta mai gurbin sa da ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka ji bayani alhajin Allah, miliyan nawa za su kashe a wannan kasuwa? Wataƙila miliyan 500 za su kashe. Masu kuɗi kake ji, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba akwai kaya a hannunsu a wannan kasuwa ko shakka ba. Kai mu dangana sansanin Real. Inda rikici yake a sansanin Real Madrid a halin yanzu shine tsakiyar filin ƙungiyar. Ka san me ni sai da na karanta wannan bayanin ma abin ya faɗo min gaba ki ɗaya kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar yanzu haka tana da alamomin tambaya akan Eduardo Camavinga, ɗan wasan ta na tsakiya, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Kuma an bayyana cewa yanzu haka shi bai ma san ina ne gurbinsa na taka wasa a sansanin Real Madrid ɗin ba, sakamakon cewar Aurelien Tchouameni ya shiga ya riga ya ci wannan gurbi, duba da cewar shi ne mutumin da yake kan gaba a cikin jerin 'yan wasa da mai horaswa Xabi Alonso yake ganin sun fahimci abin da yake ƙoƙarin yi a cikin Real Madrid a halin yanzu. Bayanai sun bayyana cewa Real Madrid tana ta shiga nazari ne a halin yanzu domin ganin cewa ta ce bano Nicolo Barella na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, wanda shi ne suke lissafin zai mai gurbin Toni Kroos a sansanin ƙungiyar, ko in ce zai mai gurbin Luka Modric a sansanin wannan ƙungiya. Amma kuma farashin ɗan wasan shine inda rikici yake. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid tana ganin farashin euro miliyan 60 zuwa 65 ya mata yawa, ba za ta iya biyan wannan kuɗi ba. Yawwa, Real Madrid din an bayyana cewa ta yi imanin mai ɗan wasa wato Nicolo Barella ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso zai samu ci gaban da ake buƙata, kuma zai nuna iyakar iyawansa a cikin sansanin ƙungiyar domin ganin cewa ya taka rawa wa Real Madrid, ya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasanta a wannan kasuwa. Ni sai da na ga bayanin na ce to wai ma tsaya. Madrid yanzu suna tunanin za a shiga sabuwar kakan wasa ba su mai gurbin Toni Kroos ba bayan shekara 2, ba su mai gurbin Luka Modric ba a wannan kakan da ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma su zauna lafiya. Maganar gaskiya, kai da kanka ka zauna kai nazari akan lamarin. Kroos ya tafi ba mai gurbin sa, Modric ya tafi ba mai gurbin sa, kuma kai tsammanin kawai sai a zauna lafiya. Haba mallam, wallahi ba zai yi ba. Haba, ai ƙwallon ba ƙwallon zamanin nan ma da ake buƙata a kwamfuta, billahi lazi ba zai taɓa yiwa ba. Dole ne ko Madrid ta sai dan wasan tsakiya wannan kasuwa. Ka manta da wai Arda Güler ya fito. A'a, shekarar Madrid nawa bata sai dan wasan tsakiya ba yanzu. Tun Jude Bellingham. Jude Bellingham ya kai shekara 3 yanzu a Madrid ba. Shekararsa ta uku yanzu shiga. Ina ga ya murza kakan wasa biyu a cikin sansanin Real Madrid. Ina da tabbacin haka ƙwarai da gaske. To ya murza kaka biyu, ana maganar shekara 3 kenan Madrid bata sai dan wasan tsakiya ba. Kuma ta sallami Kroos, wanda a duniya in kace Toni Kroos ko tafi ake sai an tsaya an kalle ka, ko in kace Modric kuma a ce ba za a mai gurbin sa ba sai a zauna lafiya, ba wani abu da zai faru. A'a ba ku kuwa kuma dai kun san ba zai yi ba. Ai ku dage ku sayi Nicolo Barella nan. Barella nan jerin kungiyoyi a nahiyar Turai suna kallon sa, ban san me yasa har yanzu ba a samu wata ƙungiya da ta yi kura domin ganin cewa ta ɗauke shi ba. Euro miliyan 60 zuwa 65, ku ce za ku biya 50 ku ga ba sayar ba. Da mugun gudu za su sayar muku. Kuma a zauna lafiya, ba wani abu da zai faru. Duk da ina ga kamar shine ma baya son barin ƙungiyar ta Inter Milan saboda baya son barin ƙasar Italiya. Shine abin da nake tunani. Amma Madrid lokaci ya da ya kamata su yunkura domin ganin cewa sun cefano sabon dan wasan tsakiya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Aurelien Tchouameni, dan wasa Eduardo Camavinga, Jude Bellingham, Arda Güler su ne 'yan wasan tsakiya ba sai Federico Valverde mutum biyar. Wanda yanzu haka Jude Bellingham an yi masa tiyata, ana da kusan tabbacin cewa akalla zai rasa wata 3 kafin ya dafa yan daka. Kaga an barka da mutane huɗu kenan a tsakiyar fili, za su buga maka ƙwallon wata 3, wanda ɗaya daga cikin su Arda Güler ɗan wasa ne wanda ake korafin cewa har yanzu akwai ci gaban da yake buƙatar samu. A maganar gaskiya, Aurelien Tchouameni shine ma ake cewa ya fahimci abin da ake ƙoƙarin buga yanzu a sansanin Real Madrid din. Camavinga kamar an ce ba a da tabbas akan me ma yake yanzu a Real Madrid. Tsakiyar filin na akwai gyara ba. Maganar gaskiya kenan, tsakiyar filin na akwai buƙatar gyara a daidai wannan lokaci gaskiya. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Wanda an bayyana cewa idan har ɗan wasa Rodri ya murmure ya da kan ganinsa, Madrid na iya yunkura domin ganin cewa ta kashi. Amma idan ka ji ana idan idan to akwai damuwa ne. Yau akwai damuwa, ku je ku sayi wanda yake da lafiya kawai shikenan. Yanzu Rodri kafin ya da asalin ganiyansa sai nan da shekara guda akalla. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana ganin sabunta kontragin ɗan wasa Antonio Rudiger a Abu ne wa daidai wannan lokaci wanda sai sun yi nazari akai kafin su sabunta wannan contract nasa sakamakon rauni da ɗan wasa yake fama da shi. An bayyana cewa shi ko David Alaba ba za ma a sabunta contractin nasa ba, duba da cewa buƙatarsa da ake a ƙungiyar ta Real Madrid ya riga ya ƙare, kamar da bayanai suka tabbatar. Vinicius Junior, Real Madrid na dakon dawowarsa daga hutu. Daga zaran ya dawo ana iya samun tabbaci kan maganar sabunta contractin nasa a Real Madrid, la'akari da rahotanni da suke ci gaba da fitowa. Bayanai sun tabbatar da cewa Madrid na nazarin ba da sabuwar riga mai lamba 10 wacce Modric ya ajiye wa ɗaya daga cikin Arda Güler, Kylian Mbappe ko Franco Mastantuono. Yake yanzu 10 ma sai kun yi nazari bayan Mbappe yana nan. Kun hana shi 7 kuma kun hana shi 10? A haba kukwa. Waɗannan yara ne su jira. Yawa yana iya tafiya bar sa a ƙungiyar, in ya tafi sai su ɗauki riga, amma yanzu lokaci ne na Mbappe, alajin Allah. Kylian Mbappe yanzu lokacinsa ne. A bashi wannan rigar ya sanya ta kawai a ci gaba da taka wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bari dai mu jira mu ga lamarin da zai kasance a sansanin Real Madrid, wanda ita ma bisa ga dukkan alamu dai kamar gaskiya ta gama nata cefa nan yanzu. In banda dai tsakiyar filin nan, dan tsakiyar filin nan ga maka Aradu ana buƙatar ƴan ƙwallo a tsakiyar filin Real Madrid yanzu haka. Kuma ba wai kowane irin ƴan ƙwallo suke buƙata ba, ƴan ƙwallo wanda suka iya ƙwallo, saboda suna ƙoƙarin mai gurbin ɗaya daga cikin ko suna ƙoƙarin maye guraben biyu daga cikin fitattun ƴan wasan tsakiya a duniyar ƙwallon kafa ne a tarihin ƙwallo ma gaba ɗaya. Suna ƙoƙari wanda za su kawo su su fahimci abin da Alonso yake so su taimaka wajen ganin cewa sun sanya matsin lamba ta hanyar da ya dace wa abokan karawa, su karɓi ƙwallo a kodayaushe, su mallake ta, su mamaye ta, tunda abin da salon mai horaswa Xabi Alonso a kodayaushe yake buƙata kenan. Kaga yanzu Ten Hag ya je yana ƙoƙarin koran Granit Xhaka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, ku ɗauko shi kawai zai taimaka. Granit Xhaka ɗan ƙwallo ne, balle yanzu da ya ƙara girma ma ya ƙara tsufa. Ka san ɗan wasan tsakiya fa yana tsufa tana ƙara kyau ne. Ɗan wasan tsakiya yana tsufa a kodayaushe tana ƙara kyau ne. Daɗin take da ita tsakiyar fili, ba kamar ɗan wasan gaba shekaru suna ja kanka yana ƙara kullewa, saboda gudun ka yana ƙara ƙarewa kullum, saurin ka yana ƙara raguwa. Shine lissafin. Bari dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a sansanin Real Madrid a daidai wannan gabar. Babana mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea masu riƙe da kambun gasar cin kofin duniya na kungiyoyi, wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ita ce ƙungiyar da take kan gaba a cikin jerin kungiyoyi da suke buƙatar a koma murza gasar cin kofin Club World Cup duk bayan shekaru 2, kamar da bayanai suka tabbatar, saboda ci gaba da samun ƙarin kuɗaɗen shiga a wannan kasuwa ko a wannan wato sansani na jerin ƙungiyoyin, kamar da bayanai suka nuna. Amma kuma hukumar ƙwallon kafa ta duniya ba ta da shirin wannan, kamar da bayanai suka tabbatar, inda aka bayyana cewa yanzu tana aiki ne akan maganar wato shirya gasar cin kofin duniya na shekara ta 2029, wacce ƙasar Qatar ake nazarin cewa ita ce za ta karɓa kuncin wannan gasa, kamar da bayanai suka nuna. Wato kaji Florentino Perez duk inda ake nazari na kuɗi zaka ji shine kan gaba yi kuɗaɗen shiga ba a ba wanda ya kashe, amma kuma ya daina kashe su yanzu wallahi. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda su ne zakaru ƙwarai da gaske a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, an bayyana cewa ta buɗe yarjejeniya ne yanzu haka da ɗaukar ɗan wasa Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, wanda tana tattauna da ɓangaren ɗan wasan. Chelsea an bayyana cewa a ranar Talata nan za ta shiga yarjejeniya da ƙungiyar ta RB Leipzig domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Amma kuma bayanan sun ce wannan sauya shiga ta ta'allaka ne akan magana na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta sallamar da wasu 'yan wasa domin buɗe gurbin da za ta kasa saka Xavi Simons a cikin dogar ƙungiyar. Nake to dadiya fi muku. Dan yanzu haka in muka dubi tawagar Chelsea nan, alajin Allah, anya ba su da 'yan ƙwallo 100 kuwa? Tawagar farkon su ba su kai 100 ba. Wani sun kai 70 ne ko 80 ko 90. Ya kamata a lissafa a san menene gaskiyar lamarin. Eh sosai. Ya kamata. Shi ma Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, bayanan sun tabbatar da cewa ba zai tsaya akan hanyar mai tsaron raga Ederson ba idan ya yanke hukuncin barin ƙungiyar ta Manchester City, inda aka bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar ta Manchester City ita ma ta yunkura domin ganin cewa ta ce fano mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley James Trafford, wanda ya amince da tayin City na ganin ta da shi ƙungiyar, inda aka bayyana cewa kuɗin da Burnley take buƙata shine fam miliyan 40, amma kuma City ta ce ba za ta biya wannan kuɗin ba. Nace maganin ku. Ka san nawa suka sayar masa da mai tsaron ragar ne? Fam miliyan 20 fa, daga karamar tawaga suka sayar da shi fam miliyan 20 wa Burnley. To yanzu kuma sai ku ɗanɗana irin abin da kuka musu, ku je abin zai kasance. Bayanai sun tabbatar da cewa Newcastle United ta shirya yin tayin sabon kontragi wa ɗan wasan ta na baya Tino Livramento, wanda ana nazarin za su saka shi a cikin jerin 'yan wasan su wanda suka fi ɗaukan albashi a wannan ƙungiya, inda za su ba shi kontragin shekaru 6, duk da cewa yanzu haka kontragin sa ba zai ƙare ba a sansanin City sai shekara ta 2028.
City an bayyana cewa ta shirya biyan kuɗaɗe fam miliyan 65 domin ɗaukan wannan ɗan wasa, amma bayan wannan bayani an bayyana cewa City ta haƙura kuma za ta mai da hankali akan cefano wasu 'yan wasa da suke buga gurbin lamba biyu saɓanin Tino Livramento da Pep Guardiola ke buƙata a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma ka gane cewa lokacin bacci na yayi. To a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo gaskiya. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.